يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja su tabbata a bisa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. In ba a manta ba, a baya mun yi magana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fatahu Makka da kuma yadda ya je Ta'if da kuma abin da ya faru a yaƙin Hunain. Bayan dawowar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama gida daga yaƙin Ta'if da kamar wata 6, kamar yadda Fathul Bari ya kawo cikin juz'i na 8 shafi da 84, haka nan kuma Asira Annabawiya as-Sahiha ta Dr. Akram a cikin juz'i na 2 shafi na 522, cewa a cikin watan Rajab shekara ta 9 bayan hijira aka fita yaƙin Taboka, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum shafi na 432. Taboka tana arewacin Hijaz, tsakaninta da Madina kilomita 778. A wannan lokacin Larabawa da suke zaune a wannan yanki na Quda suna ƙarƙashin mulkin Rumawa ne. Wannan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita, wanda shine yaƙi na ƙarshe daga cikin yaƙuƙuwansa kuma mafi nisa wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jagoranta da kansa. Malamai sun yi saɓani game da dalilin fita wannan yaƙi kamar haka: domin ɗauko fansa na kashe masinjan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai suna Al-Harith bin Umair Al-Azdi, wanda wani mai suna Shurahbilu bin Amru Al-Ghassani ya kashe shi, tare da cewa ba a kashe masinjan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya ba sai wannan shine na farko, shine na ƙarshe cikin masinjojin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wanda aka kashe. Malamai na biyu suka ce domin ɗaukar fansa kwamandojin yaƙi na Mu'tata da aka kashe, wato su ukun nan Zaid bin Haritha da Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha. Masu ƙauli na uku suka ce domin labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Rumawa sun haɗa kai da wasu ƙabilun Larabawa, wato suna shirin kawo wani gagarumin yaƙi zuwa Madina da niyyar kawo ƙarshen addinin Musulunci. To wannan hatsari da aka ji shine dalilin fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji malamai na uku masu faɗar dalilin fita yaƙin Taboka. Na huɗu, dalilin wannan yaƙi shawara ce daga gurin wasu mutane cewa ƙasar Sham ƙasa ce ta annabta da annabawa, kuma ta fi kusa da garuruwan da suke da kusa da wato gwamnatin Musulunci, sannan kuma guri ne da yake da wato mahimmanci ga musulmi ta ɓangaren tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. Da haka duk wanda wato ya iya juya ƙasar Sham, to yana da ragamar juya ƙasar Larabawa da ƙawayenta da maƙotanta, domin daular da tafi ƙarfi a duniya a wannan lokaci ta ce daular Rum. Kuma wannan yaƙi yana wato ainihin wato tabbatar da wani abu ne na ƙarin ƙarfin musulmi a wannan yanki, kuma da kawar da barazanar da ake ji na Rumawa waɗanda za su iya afkawa musulmi a kowane lokaci. Masu dalili na biyar suka ce dalili cewa wasu Yahudawa suka zuga musulmi domin su shiga hatsarin yaƙi da Rumawa, don suna ga kamar yaƙi da Rumawa ba zai ba musulmi nasara ba saboda irin yawan da suke da shi. Masu dalili na shida suka ce an fita ne kawai domin yaɗa addinin Allah da kare shi, wanda dama shine manufar jihadi, a yaɗa addinin Allah a kuma kare shi, a kuma shigar da waɗanda ba musulmi ba cikin musulunci, kuma a yaɗa zaman lafiya da adalcin musulunci a ban ƙasa. Wannan yaƙi na Taboka ya bambanta da sauran yaƙuƙuwa ta fuskoki da dama. Na ɗaya, nisan inda za a, ba a taɓa zuwa yaƙi mai nisansa ba. Na biyu, yawan kafiran da za a fuskanta, wanda a can baya ma mun yi bayani a yaƙin Mu'tata, su kansu wato Ruma sun fito da soja 100,000, kuma Larabawan da suke goya musu baya sun fito musu da runduna 100,000 wanda suka yi alliance ga baki ɗaya domin a yaƙi musulunci. Na uku, tsananin rana, a wannan lokaci ana tsananin rana.
Sannan na huɗu, matsi na tattalin arziki da ake ciki a wannan lokaci, wanda ba kowa ne zai iya daurewa ya fita a cikin wannan fatara da yunwa da ake fama da shi ba. Na biyar, za a rabu da iyali na tsawon lokaci, ba kuma wanda yake da tabbas dawowa, don haka dole sai ka yi shiri, ka yi wasiya, ka yi bankwana da iyalanka. Daidai lokacin da kayan amfanin gona ya fara nuna, wato shine wato abin hali na shida da ake ciki a wannan lokaci. Don haka akwai jarrabawa, manomi ya yi noma ya kusa girbi, ko kuma ‘ya'yan itace sun nuna ya kusa tsinka, a ce a zo a fita yaƙi ba tare da an tsinka ba, an sha wahalar noma ba a kuma ci gajiyar abin da aka noma ba, a ce a zo a fita yaƙi. A cikin wannan akwai wato wani abu. Saboda waɗannan dalilai da makamantansu ya sa wannan yaƙi ya zama jarrabawa domin tantance muminai na gaskiya masu ƙaunar Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama da musulunci fiye da kawunansu da dukiyarsu da ‘ya'yansu da matansu da iyayensu da duk duniya gabaki ɗaya, da kuma bara gurbi munafukai masu wato raba ƙafa, ‘yan jabu, maƙaryata waɗanda suke wato a cikin imaninsu da kuma musuluncinsu, wanda dama an sharɗanta mana cewa dukkanmu ba za mu zama musulmi ba, ba za mu ba mumini ba, sai mu fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda muke son kanmu da dukiyarmu da ƴaƴanmu da matanmu da iyayenmu gabaki ɗaya. Duk wanda bai fi son manzon Allah fiye da kansa da babarsa da matarsa da ƴarsa da babansa da duk duniya ba, to bai zama mumini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito fili ya bayyana wa musulmi inda za a, domin su yi shiri sosai, su yi tanadi isasshe, kuma ya sa aka yi kuwa ƙabilun Larabawa na birane da na ƙauyuka domin su fito da dakaru da masu taimaka musu da taimako na kuɗi da kayan aiki domin wannan yaƙi gagarumi mai hatsari da za a fuskanta, kamar da ya zo a cikin Asira Annabawiya a Sahiha ta Dr. Akram da Ar-Rahiqul Maktum. Sahabbai sun yi iyayensu wajen ciyar da wannan wato rinduna da ba ta gudunmawa. Waɗanda suka fi kowa taimakawa a wajen wannan yaƙi su ne Usman bin Affan, ya bayar da raƙumi 200, azurfa uƙiya 200, dinare 1000, doki 100, da guzurinsu da wahalharinsu da kuma ɗaukar nauyin waɗanda za su hau kan dokin a fita yaƙi. Na biyu, Sayyidina Abubakar ya bayar da dukiyarsa duka saboda Allah. Na uku, Abdurrahman bin Auf ya bayar da uƙiya 2000. Haka Sayyidina Umar ya bayar da rabin dukiyarsa gabaki ɗaya, ya ɗauko dukiyarsa rabi ya bayar, shi ko Abubakar ya bayar da duka. Da haka a ranar an ga farin ciki da sakin fuska da murmushi da annashuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin yadda sahabbai suka sadaukar da dukiyarsa saboda Allah. Sannan akwai Abbas da Talha da Sa'ad bin Abi Waqqas da duk dai wani wanda Allah ya hore masa, sun iyayensu wajen wato bayar da gudunmawa domin cin nasarar wannan rinduna. Muhammad bin Masalamata ya bayar da dukiya shi ma mai yawa. Dukkan sahabbai kowa ya kawo abin da Allah ya hore masa. Abin da ya sa sunayen waɗancan ya fi fitowa saboda su suna da wadata sosai, ba kamar sauran ba, don haka aka fi jin sunansu a wajen ciyarwa. Haka mata sahabbai sun yi ta aiko da kuɗi da kayan adonsu na zinare da azurfa domin taimakon addinin Allah, kamar awarwaro, ɗan kunne, manduwa, sarƙa, zobe, bajo, da duk wani abu da suka san cewa za a iya siyar da shi domin a taimaki addinin Allah, mata suka dinga turo da shi daga cikin gida. Dama mata an san su wajen taimakon addini da tausayi da sakin jiki wajen addinin Allah. Mata ba kasafai ake samun munafukai da yawa ma a cikinsu ba, saboda sun za su yi abu da gaske suke yi. Wasu sahabbai da ba su da hali sai suka dinga wato yin dako domin su sami abin da za su taimaka addinin Allah. Akwai wani sahabi da ake kira Abu Khaisamat al-Ansari, ya kawo dabino kwano ɗaya, ya je ya dako aka bashi dabino kwano 2, ya kai wa iyalansa kwano ɗaya su ci, ya kawo taimakon addini kwano ɗaya. Akwai wani sahabi mai suna Abu Aqil ko Abu Uqail, ya bayar da rabin kwano na dabino, shi abin da Allah ya hore masa kenan, kuma abin da zai iya taimaka addini kenan. Har munafukai suka koma gefe suna zumɗe, in ka bayar da yawa su ce ka nuna wa Allah kai mai shi ne, wato kayi riya. In ka bayar da kaɗan kuma su yi tsaki su ce mai Allah zai yi da kaɗan. Wato su shi munafiki ba a fita, in kayi abin kirki ya zage ka, in kayi abin tsiya ya zage ka, tunda shi ba zai iya abin kirkin ba. Har wato akwai wani sahabi mai suna Ulbatu bin Zaid, wato ya rasa abin da zai bayar, shi rabin kwanan na dabinan ma bai mallaka ba. Da haka sai ya fashe da kuka, ya dinga rusa kuka dan ya rasa abin da zai bayar. Daga ƙarshe ya tashi ya sallah raka'a biyu, ya ce Allahumma innaka qad amarta bil jihadi wa ragabta fihi wa lam taj'al indi ma ataqawwa bihi ma'a rasulika sallallahu alaihi wasallam Wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin bi kulli mazlamatin asabani biha fi jasadi aw irdi. Ice ya Allah, hakika kayi umarni da yin jihadi kuma ka kwaɗaitar a yi jihadi, amma baka sanya a hannuna abin da zan samu ƙarfin gwiwa da shi wajen taimakon annabinka sallallahu alaihi wasallam ba wajen jihadi. Don haka na yi sadaka da duk ga kowane musulmi a bisa abin da ya aikata a gare ni na zalunci a gangar jikina ko a mutuncina. Ma'ana duk wanda ya cuce ni to na yafe masa, abin da zan iya yi kenan, tunda ba ni da hali, bari in yafe wa musulmi abin da suka yi min ba daidai ba, duka na yafe musu, ko me suka yi min na yafe musu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji haka sai ya ce Allah ya yi masa gafara, wato Allah ya yi wa shi wannan sahabi gafara, kamar yadda su a cikin Al-Isaba juz'i na 4 shafi na 546 da na kuma 548, kuma ya zo a cikin Asira Annabawiya a Sahiha na Dr. Akram cikin juz'i na 2. Wasu sahabbai da suka rasa abin da za su bayar sai suka fashe da kuka, su ne akwai Salim bin Umair, akwai Abu Laila Al-Mazini, akwai Amru bin Ana Mata, akwai Salamatu bin Sakhar, akwai Al-Irbad bin Sariya, akwai Abdullahi bin Mughaffal, Ma'aqil bin Yasar, Abu Banu Muqarrin. Abu masu akwai waɗanda suka wato ainihin waɗannan suna daga cikin mutane waɗanda suka rasa abin da za su bayar, da haka suka fashe da kuka, wanda har aya ta sauka a cikin suratul Tauba game da su. Abu Musa ya aiko da jama'arsa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin hawa da guziri domin su fita yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da zai iya ba su na hawa ko ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba. Da haka su ma sai suka fashe da kuka. Daga baya bayan an samu taimako daga wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kirawo su, ya ce musu ga abin hawa an samu, ku zo ku hau, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Munafukai kuwa suna gefe, suna nan suna ta zumɗe da raɗa da munafunci da gulma, wanda shine babban aikin munafukai, ba abin da suka iya sai wannan.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن.